Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.
Tofa turƙashi! Rahotanni dai da ɗumi-ɗumin su da muke ɗauke da su a yau ɗin nan cikin wannan tasha ta mai albarka cikin wannan rana ta 15 ga watan 5 ɗin shekarar 2024 da muke ciki. Mai sauraro, sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin a yau Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya saki muhimmin saƙonsa zuwa ga 'yan ƙasa, musamman ma mutanen Jamhuriyar Nijar da ke ciki da wajenta, akan wannan dambaruwa da ta kunno kai tsakanin Jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasar Benin ɗin, inda ya faɗo wasu kalamai masu daɗi wanda za su haƙurƙurtar da al'umma, su kuma nuna wa al'umma cewar gwamnati tana tare da su duk iya wuya, duk inda za a shiga a fita. Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani tare da gwamnatin ta CNSP suna tare da al'ummar Jamhuriyar Nijar kan wannan mataki da Patrice Talon ya ɗauka. Mai sauraro, Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya aika saƙonsa dai a karon farko kamar yadda za ku ji a yanzu haka. Fatan mu dai Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Sai dai kafin nan muna roƙonka, idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha tamu mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, ai sauraro lafiya. Ga dai saƙon.
Shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, natsatsen mutum ne kuma kar yake kallon yanayin duniya da yadda 'yan bakar aniya ke tada fitintunu a duniya. Kasancewarsa ƙwararren soja, ya sa abin da yakan ji yanzu, abin da zai iya cuta ma Nijar da kuma wanda zai amfane ta. Shi ya sama yau ba gudu kuma ba ja da baya. Iyakar ƙasar mu Nijar da Benin tana nan daram a daɗe take ɗiɗɗiɗ, sai kuma lokacin da muka tabbatar da cewa ba wata barazana da za ta iya kutso mana daga ƙasar ta Benin, sannan a buɗe ta. Wannan kuwa wani babban nauyi ne da ke wuyan shugaban ƙasar ta Benin, Patrice Talon, wanda yau kowa ya sani cewa ƙasashen Turai ne ke izo shi domin ya gurɓata zamantakewa da kuma zaman lafiya da mutunci da zumuncin da ke tsakanin ƙasashen yankin nahiyar Afirka ta Yamma, kamar misalin ƙasar mu Nijar da ake ƙoƙarin neman hanyar da za a kai mata hari ko farmaki na soja, ko kuma a turo mata 'yan ta'adda domin tada mata zaune tsaye. Yau duniya duka ta shaida cewa Faransa ta jirge waɗansu dakarunta a ƙasar ta Benin, a arewacin ƙasar, iyaka da ƙasar mu Nijar. Waɗannan dakaru jiran ɗaya suke a buɗe iyakar don su shigo mu Nijar, su zo su kawo mana hari, sannan su turo mana 'yan ta'adda daban-daban su tada mana hankali, saboda su kuma su yi ta wawashe arzikin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore ma ƙasar mu Nijar. Suna son su kawo mana hari ne su mamaye ƙasar saboda muhimmancin ƙasar Nijar, kasancewar da ƙasa ce da take tsakiyar duniya. Da haka za su iya samun babbar damar da za su gudanar da leƙen asirin ƙasashen duniya daban-daban. Daga cikin rahotannin da ake yadawa a kwanan baya-bayan nan, an tabbata cewa maganar hana jiragen ruwan ƙasar China su zo su loda mai a gabar tekun Benin ta Seme, to ba ra'ayin Talon ba ne, ra'ayi ne na Faransa da Amurka. Inda ita Faransa neman take a buɗe ita wannan iyakar saboda ta wawashe arzikin, inda ita Faransa neman take a buɗe iyakar saboda arzikin ƙarhen uranium da ya mata karanci a yanzu saboda ƙera wutar lantarki a ƙasarta. To kuma shi take so ta samu ta kutso ta kwasa daga Nijar ta je ta yi amfani da shi. Bayan haka kuma tana son ta yi amfani da wannan damar domin shigo mana da 'yan ta'adda da kuma dakarunta saboda ta damu na zaune tsaye. A nata ɓangare, Amurka kuwa ta ƙi jinin cewa ƙasar China ita ɗai ce za ta canye gajiyar ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar. Kenan ƙoƙarin take ta lalata wannan hulɗa da yarjejeniyar da ke tsakanin ƙasar China da Benin da kuma Nijar. Tana ƙoƙarin ta gurɓata tattalin arzikin Nijar, wai a karya Nijar ga baki ɗaya kwata-kwata. Idan kuma Nijar ɗin ta ga arzikinta zai karya, ta razana, ta buɗe iyakar, to shikenan sai a yi amfani da wannan damar a shigo mata da 'yan ta'adda. Saboda haka Amurka ta umarci Talon da ya rufe gaɓar ruwansa, ya hana ma China kwasar wannan ɗanyen mai. Dalili kuwa shine Amurka na cike da fushi bayan da Majalisar Ceton Ƙasar Nijar ta kore ta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
'Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tare albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. 'Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma 'yan Nijar waɗanda wutar kishi take balbalar zukatansu. Wannan saƙo ne na mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani zuwa ga al'ummar Nijar gaba ɗaya, domin hankalinku ya kwanta, ku san da cewa shugabanninku sun san aikin da suke yi, kuma suna da dalilansu da suka ɗauki mataki akan wannan boda ta Benin, kamar da kuka ji wannan saƙo ya tabbata. Saboda haka abin da muke jan hankali 'yan uwa musulmi, abin da muke kira zuwa ga waɗanda suke da kishi na Nijar a cikin zuciyoyinsu shine ku sa addu'a gaba gare ku da fata alkhairi, da yin addu'a ga su magabatanmu, da yin addu'a ga majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP. Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya kiyaye su, Allah ya ƙara nuna musu hanyar da za su bi da mutanen Nijar domin a gudu tare a tsira tare. Wannan shine abin da ya kamata a dinga yi. Ko da wani lokaci wasu mutane suna muna mummunar fahimta idan mutum ya shigo muna da wasu lalakkun magunguna ko ya yi lalakkun magunguna ga shugabanninmu, muke zo mishi da lalakkun magunguna. Wasu suna mamaki wai ai malami kake, dan me zaka cewa kaza? Addinin musulunci bai maishe mu kamar bayu ba, muna da yanci. Mu mutanen Nijar ba da yaƙi ne aka ciyo mu ba, balle mutum ya zo ya faɗa mana duk wanda shi so cikin ma ba za mu faɗa mishi wanda muka so ba. Ana fahimta? Addinin musulunci bai hana ni in ka cutar da ni, ni ma in cutar da kai gwargwadon yadda ka cutar da ni. Musulunci bai hana ni wannan ba. Amma in na yaye maka kuma yayi. Amma kuma babu inda musulunci ya ce in ka cutar da ni, ni ka in cutar da kai, ko in ni cutar da kai ban kasance mai imani ba. Babu inda musulunci ya ce haka. Mun yi imani da cewa shugaban ƙasa na Benin Patrice Talon, Amerika da Faransa ita ce ke zuga shi ga waɗannan abubuwa. Mu ma yanzu shugabanninmu sun ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan ƙasar Benin, shi na motocin da suke ɗauko kayan jigila daga ainihin wato Togo, Lome, suna zakkuwa Nijar. Duk motar da ta Benin ba za a ƙara aiki da ita ba. Duk motar da ke da lamba ta Benin to ba za ta sake shigowa Nijar ba ɗauke da kayan mutanen Nijar. Saboda mi? Saboda su ma su yi mana ba daidai ba, mu ma sai mu musu ba daidai ba. Kar ku yi gaugawa. Aya ce ta Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki yana cewa a cikin Alƙur'ani suratul Shura aya na 40, wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Sakamakon mummuna shine a yi maka mummuna irin shi. Duk wanda ya muna ba daidai ba, in mun kai ne sai mu yi maka ba daidai ba. Dan ba bayan ku muke ba, kuma ba da yaƙi an ka ciyo mu ba. Nijar ƙasa ce mai incin kanta, ƙasa ce mai zaman kanta, kamar yadda kowace ƙasa take mai zaman kanta. Saboda ka duk wanda ya muna ba daidai ba, mu ma sai mu yi mishi ba daidai ba. Haka Allah madaukakin sarki sanar da mu a cikin Alƙur'ani. Can ma cikin suratul Baqara aya na 194, Allah madaukakin sarki ya ce fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Duk wanda ya ƙetare muku iyaka matsayin ku musulmi, kuma ku ƙetare masa iyaka da irin yadda ya ƙetare muku iyaka. Duk wanda ya muna ba daidai ba, ko Amerika ko Faransa ko Benin ko wace ƙasa ce, mu ma za mu yi maka daidai da yadda ka yi muna. In ka ƙetare muna iyaka kai muna abin da ba daidai ba, mu ma matsayin mu musulmi Allah ya nuna muna muna iya mu yi maka ba daidai ba, kai ma mu rama abin da ka yi muna. Saboda haka abin da shugabanninmu suka ɗauka game da ƙasar Benin, game da haramta ma mutanen Nijar amfani da motocin Benin, daidai ne. Fa man itada alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Wanda duk ya ƙetare iyaka akan ku, kuma ku ƙetare iyaka akan shi kamar yadda ya ƙetare iyaka akan ku. Can ma a cikin Alƙur'ani suratul Nahl aya na 126 Allah yake cewa wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Kenan in aka yi muku uquba, kuma in za ku yi uquba ku yi kwatankwacin uqubar da aka yi muku. Tunda sun hana jirage su zo ta ɓangaren gaɓar tekun su ta ɗauki man Nijar, to mu kuma mutanen Nijar shugabanninmu sun hana motocin Benin su ɗauko kayan mutanen Nijar su zo da su a cikin ƙasar Nijar. Fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi.
In aka ukubantar da ku, aka yi muku ukuba, kuma ku yi irin ukubar da aka yi muku. Saboda haka babu wani mutum da zai ƙwace shugabannin Nijar ba su yi ba daidai ba, su yi daidai. Haka addinin musulunci ya karanta shi mu. In ka kyautata muna, sai mu kyautata maka. In ka munana muna, sai mu munana maka, tunda ba bayan ku muke ba. Allah ya tabbatar muna a cikin Alƙur'ani, suratul Rahman, aya na 60: hal jazaa'ul ihsan illa al ihsan. Abinda ke sakamakon kyautatawa, kyautatawa. In ka kyautata muna, mu kyautata maka. In ka munana muna, mu munana maka. In ka shigo ka huɗu lalakun magunguna game da shugabannin mu, mu ma mu ƙetare iyaka akan ka, mu huɗu lalakun magunguna akan ka da uwarka da ubanka, tunda ba bayan ku muke ba, ba ciwon kun kai da yaƙi ba. Addinin musulunci bai da ka zaka kaskantar da mutum ko ka walakantar shi ba. Ya ba da daman mutum shi rama shi ma in ka cutar shi. Saboda haka dukkan matakan da shugabanninmu suka ɗauka matakai ne na daidai, kuma su yi daidai da tsari na addinin musulunci. Duk wanda ya cutar shi ka, kai ma ka cutar shi, tunda ba bawan shi kake ba. Saboda haka mutanen Nijar, ku kwantar sa hankalinku, shugabanninmu sun san aikin da suke yi. Mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani da mataimakin shugaban ƙasa Lamine Zeine da majalisar mu ta ceton ƙasa CNSP, Allah ya tsare su, Allah ya karfafe su. Wa'annan bayan Allah suna nan na dan ceton ƙasar Nijar. Allah ya karfafe su, Allah ya kiyaye mu su da rahama shi ya Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To wannan kenan. Mai sauraro, tun a fari dai kun ji saƙon Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani zuwa ga mutanen al'ummar jamhuriyar Nijar bisa wannan dambaruwa da ta kunno kai tsakanin ƙasar Benin da kuma ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, inda ya bayyana makircin Amerika da kuma umarni da suka bawa Patrice Talon kan ya datse wannan magudanar ruwa ta jamhuriyar Nijar zuwa Benin ɗin akan abin da ya shafi fitar da man fetur daga ƙasar Benin ɗin. Wannan lamari dai ya haifar da cece kuce a cikin wannan mako da ya gabata, hatta kai ga Prime Minister Ali Lamine Zeine shi ma ya magantu, wanda a cikin wannan tasha ta mai albarka shi ma mun kawo muku saƙon nasa, kamar yadda a yanzu haka kuka saurari saƙon Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani. Daga ƙarshe dai kuka saurari martani zazzafa daga bakin ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar, wanda a kodayaushe suke fitowa suke mai da martani ga dukkan wanda yake ganin cewar jamhuriyar Nijar bata isa ba, bata kai ba, wanda yake nema a kodayaushe to tabbas ba zai rasa ba, kamar yadda jamhuriyar Nijar yanzu haka kullum fafutukarta shine ya za tattalin arzikinta a yawaita da kuma zaman lafiya. To wannan lamari dai insha Allahu mai tabbatuwa ne, musamman ma bisa jajircewa da Brigadier Abdulrahmani Tchiani yake yi dangane da wannan ƙudiri. Haka zalika mai sauraro dai kun ji bayani daki-daki, dalla-dalla daga bakin wannan bawan Allah wanda ya maida martani akan wannan mataki na Patrice Talon da kuma maganganu da Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani ya yi na ilimi na kuma fahimta, wanda za su haƙurƙurtar da al'ummar jamhuriyar Nijar su tabbatar da cewa gwamnati tana tare da su. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ƙara tsarewa, ya ƙara kiyayewa, ya ƙara tabbatar da alkhairi a jamhuriyar Nijar. Da wannan za mu so mu ji comment ɗinka, tsokacinka ko wani rahoto da kake ɗauke da shi cikin wannan tasha ta mai albarka. Muna ma fatan alkhairi tare da fatan Ilahu Jalla mai duka ya mana gam da katare kuma zaunar da ƙasashenmu lami lafiya. Mai sauraro, da wannan za mu so idan wannan shine farkon kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe. Mun gode, bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV. Sai mun ji daga gare ka.